Idan hasada ta motso wa mutum, sai tsoron Allahnsa sai ya hana ta ta aiki. Amma matuƙar an ajiye imani a gefe, to babu wanda bai iya hasada ba. Ina fata an gane. Allah ka kiyaye mu. Haka Malam Namangi ya ce hasada, kushe da keta. Hasada, kushe da keta, saƙazab da yawan mugunta, manta sallah lokacinta, zunubi ne ba abu musuwa. Yana lissafa maka laifuka, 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 laifuka. Kun gane? Ya ce hasada tana daga cikin manyan laifuka na farko wanda ake so ka daina in dai kana so ka zama salihi. Kushe ne kushe? Sai ka ga wani abin alkhairi, wani abu mai mahimmanci a hannun wani, sai ka gwasale. Ka ji ya sai mota irin tsohon nan cin ruwa. Ko ku gane ba? Wannan shine kuje. Ita ba mugunta kenan. Yace sa kazab da yawan mugunta. Kazab larabci ne ya amfani shi, ma'ana mutum bai ji ba, bai gani ba, bai aikata abu ba, ka ce ya aikata, shine kazab. Kazafi kenan. Da yawan mugunta, manta sallah lokacinta, zunubi ne ba abu musu ba. Allah ka kiyaye mu. Da haka sai ya ce wa huwa annal insan, kun ji abinda ake nufi da wannan ɗabi'ar ta hasada shine ya zamanto mutum ya karahu an ya fuqahu ahadun min jinsi, baya so wani mutum ya fice shi a wani abu na rayuwa ko menene. Da zaran aka ce wannan mutumin yanzu gashi ya mallaki abin da zai wuce, to sai ya ji wannan ciwon na hasada ya motsa. Ciwo ne yana lafawa, yana motsawa, kun gane? Kuma ana danne shi ya zamanto fasantar ɗinsa ya yi ƙasa sosai. Wani za a daɗe kafin ya ji ma hasadar, amma fa wani sabon takalmi in ka siya sai ya jawo yi. Kaga shi nasa ciwon a kusa yake, ko ba gane ba ne? Subhanallah. Takalmi kuma ko na roba ne. Ka gani? Yawwa, Allah sauƙi. Da haka ya ce fi shay'in min al-fada'il, a cikin kowane irin abu na daga falala. Sun mayan qasimun nasi ba'da haza ila aqsamin. Sannan su kansu mutane dangane da hasadar to kashi kashi ne, ko ne irin nasa ciwon daban. Kun gane? Mala ya ce fa minhum, daga cikin su man yasa'a fi zawalin ni'matil mahsud bil baghi alaihi bil qawli wal fi'l. Daga cikin mahasada akwai wanda in ya ga ni'imar a gurinka, kun gane, ba zai wadatu da iya jin haushi a zuciya ba kadai, a'a, sai ya kai ya kawo wajen cutar da wanda yake yi mar hasadar. Sai ya yi wani ƙoƙari wajen aikata hasadar a kanka, ko dai da faɗa ko kuma da aiki. Kun gane wannan maganar? Menene ma'anar ko da faɗa ko da aiki? Faɗa zai a baki ya ce wai mu za a nuna dukiya, ka ji ya so abu kaza. Kaga yanzu wannan haushin na cikin zuciya ne ya kasa dannewa, yanzu ya fito kan baki, bakinsa ya faɗa haushin wannan abu yake ji. To akwai wanda ba zai tsaya nan ba. Ma'ana bil qawli wal fi'l ai ya ce maka akwai wanda ba zai tsaya a jin haushin zuci ba, akwai wanda bakin ba zai tsaya a iya baki ba, sai ya aikata hassada a aikace, sai ya aikata hassada a aikace. Na ga mutumin da ya kafa inji, wani ya biyo dare ya jika gishiri, gishiri ya sai wajen kwano guda, ya zuba ruwa ya jika shi ya jiku, Sai da dare duk mutane sun bar gurin, ya zo dura a salarsa injin. Ko ba gane ba? Me zai yi? Buga injin zai yi. Na rasa ina ma ya samu wannan sirrin. Ka ji ko? Haka ya zo ya ɗaga wata ƴar fanteka ce, ya jika kifin a ciki, ya tittila, ya tittila, ya tittila. Kaga wannan hassada daga zuci ta fito baki, a bayan bakin ma ta zo an yi ta a aikace. To daga cikin mutane akwai irin waɗannan, ka roƙi Allah ya tsare ka daga su. Masu hasadar da hasadar su ta fi ƙarfin iya zuciya, ta fi ƙarfin iya baki, har aiki ma za su zo da ita a aikace. Har wannan mutanen da muke magana suna yin kidnapping ɗin mutum, ai asalin waɗanda suke sanar da su akwai kuɗi a gurin wani, a zo a ɗauke shi, asali daga hasada ne abin. Mahasada ne suke taka rawa a wannan wurin. Akwai kuɗi a gurin sa, a zo a yi makara. Allah ka tsare mu. Summa minhum, sannan malam ya ce daga cikin su, man yasa'a fi naqali zalika ila nafsihi, akwai wanda zai kai ya kawo wajen wannan ni'imar da Allah ya yi maka, to yaya za a yi ta dawo wajensa? Ko ba gane ba? Akwai wanda zai shirya makida, in aiki ne a wani kamfani, a je a samu manajan, a kai ƙararsa, ayya za a yi, ayya za a yi, domin a jefar da kai a ɗauki wani. Ko ba gane ba? Hatta 'yan siyasa, wannan turka-turkar da kake gani an yi, an zaɓi wani ɗan majalisa, yanzu ya sai gida, ya sai gona, ya sai menene, ya sai menene, ga kadarori cunkus. Ai wa'ansu suna komawa opposition, opposite ɗinsa. Kun gane? Ma'ana ya fita daga wannan fatin ya koma wancan, ba komai ya jawo ba, ciwon hasadar wane da yake a waccan jam'iyyar. Har a babin siyasa hasada tana mugun taka rawa. Ko ba gane ba? Wane ya fita daga jam'iyyar nan ne ba dan ba ta daidai ba, ba dan komai ba, a'a, kawai dan wane, mu ta faɗi mu ga yadda za a yi, shine kawai. Babu iyaka irin wannan abu. Sai ya ce wa minhum, daga cikin mahasada, man yas'a fi izalatil masudi faqat min ghairi naqali ila nafsihi. Wannan da yake ta ƙoƙarin wancan din ya rasa, wai so ke in ya rasa abin ya dawo gurinsa. Shi kuma wannan kaiwa yake yana kawowa akan wancan din ya rasa, ko da ko in ya rasa ba zai dawo gurinsa ba, in ya so ai faɗo gulma ba wan bakana, kowa ya rasa. An gane? Sai ce wa huwa sharruhuma wa akbasuhuma. A hasada, wannan ita ce hasada da ta fi kowace sharri kuma ta fi kowace muni. Ina fata an gane. Wa hadha huwa al-hasad al-mazmum al-manhiyu anhu. Wannan ita ce hasada da take a zargi wacce Allah ya hana. Kun gane? Wa huwa kana zambu Iblis haisu kana hasadu Adam alaihi salam lamma ra'ahu qad faqa ala al-mala'ika bi anna Allah khalaqahu bi yadihi wa asjada lahu mala'ikatahu wa 'allamahu asma'a kulli shay'in wa askanahu fi jiwari. Kaji ba ya ce kai, abin nan yayi yawa. Wannan irin hasadar ita ce wacce ta halaka Iblisu, domin ya kasance yana yi wa Annaba Adam hasada saboda abin da ya ga Annaba Adam an fifita shi da shi. Ma'ana Allah ya yi masa wani gamdakatar, ya ɗora shi akan mala'iku, ya fi mala'iku. Kun ji? Sannan ya halitta shi da hannunsa, sannan ya sa mala'iku su yi masa sujada, sannan ya sanar da shi sunayen abubuwa gaba ɗaya, sannan ya zaunar da shi a aljanna. Ya ce kai, wannan abu ya yi yawa. Ko ba gane ba ne? Fama zala ya sa'a fi ikhrajihi min aljanna, tun daga nan gurin bai gushe ba.